Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkamu da warhaka, da roƙon Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, amin ya rabbi. Mutuwa. Yau maganar mu za mu tattauna ne akan mutuwa. Mutuwa izina ce, mutuwa darasi ce, mutuwa babban lamari ne wanda dukkanin mai imani ya kamata ya tanadi ranar zuwanta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan mutuwa gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Haka Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayani akan abin da ya shafi mutuwa a cikin hadisan shi mai masu tsarki. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma: Bismillahir Rahmanir Rahim.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Dukkanin wata rai sai ta ɗanɗani ɗaci na mutuwa. Allah ya ce sannan kuma gare mu za ku dawo. Dukkanin wata rai bayan ta mutu za ta koma ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Watakan duk inda ka kasance, duk inda za ka je sai mutuwa ta riske ka. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da za ka tafi gurin cikin ganuwa, ganuwa mai tsananin girma da kauri, ganuwa wacce za ta iya ɓoye ka daga ganin mutane ko ganin wata halitta. To ko kana wannan guri sai mutuwa ta je ta riske ka, sai ka mutu. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa mutuwa gaskiya ce. Almautu haqqun, mutuwa gaskiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda mutuwa bata zama mai izina ba, to babu abin da zai zama mai izina ya zama mai darasi a rayuwarsa. Saboda haka mu sani za mu mutu, mu ji tsoron Allah. Mu masu laifuka ne da dama, amma mu kasance masu yawan tuba ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Rahamar Ubangiji ta fi azabar shi yawa. Mu tuba, mu koma ga Ubangiji, domin idan lokacin mutuwanka yayi, Allah ba zai ƙara maka daidai da misƙala zarratan na lokaci ba. Allah Subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce idan ajalin mutum ya zo, idan ajalin wata rai ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta mai daidai da sa'a guda ɗaya ba, wala yastaqdimun, kuma ba za a ƙara mai ba. Yadda Allah ya rubuta za ka mutu a wannan lokacin sai ka mutu. Mai kuɗi ne kai za ka mutu, talaka ne kai za ka mutu, ɗan fim ne kai za ka mutu, fan ɗin ɗan fim ne kai za ka mutu, shugaban ƙasa ne kai, gavna ne kai, sanata ne kai, ko menene kai za ka mutu. Yaro ne, jariri ne, tsoho ne, budurwa ce ke, tsohuwa ce ke, za ka mutu. Dogo ne kai, gajere ne kai, za ka mutu. Duk inda ka kasance mutuwa sai ta ɗauke ka. Saboda haka mu sani, saboda haka mu sani mutuwa gaskiya ce. Muna gani in iyayenka ba su mutu ba, ‘yan uwanka sun mutu. Idan ‘yan uwanka ba su mutu ba, abokanka sun mutu, ‘yan unguwarka sun mutu, maƙotanka sun mutu, ‘yan makarantar kuwa sun mutu. To me yasa kai ba za ka tabbatar da cewa kai za ka mutu ba? Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana dan darajar wannan wata na Ramadan. Jama'a, mutuwa gaskiya ce. Mutuwa gaskiya ce. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.